Ni dai fata na da ni da yaron nan mu ci gasan nan. Kuma muna da buƙatar kuɗin saboda kaga yana so ya yi aure.
To amma ya zan yi aure ba ni da jali.
Gasan nan kamar kunci ta. Dan maraɗi zai je ya ɗauko an sannan gaba ɗayanta.
Menene sunan mahaifin naku?
Ai ni ba na faɗa sunan mahaifina. Ɗana na fari ma ban faɗi sunan shi ba barantana mahaifina.
Sabo ne.
Kai kamata yi ma a janye mata ke an janye miki wannan tambaya tunda dai kin girma al'ada.
Wahidi sadaka iya.
Yanzu kai duk gargaɗin da mai gidana maka sai da ka dawo gidan nan?
Mu fa muke ba da sirrin da mata take mallake mijinta. Ki ga amarya ta yadda ta yi da angonta.
Mun kirawo ka ne saboda akwai wani aiki da za ka yi mana.
A to rashi kenan zan je da mujiya.
Kamar ya?
A matsayin ɓarawo ka kashi ba kwarto ba.
To sai aka yaya. Na ce sai aka yaya.
To gashi abin da muka gaya maka? Mu babu abin da muka ji, babu wani wanda ya zo ya gaya mana wata magana.
Kuna wasa da aljani. Kun ansa ko ba ku ansa ba?
Da mun faɗi daidai ma ce mu ji ba.
Ko dai ba ku ansa daidai ba?
Tambaya fa suka yi wai waye kakana.
Sunan fa mahaifina fa aka tambaye ni fa, na kasa kunne, na kasa kunne, na yi shiru, na zira musu idan har suka so su gane abin da nake yi, kuma na zo na kasa ma faɗa, ƙarshe ma ƙarya na yi, na ce ai ni ba na faɗa sunan mahaifina saboda ba zan iya faɗa ba.
Shi kuma sai ya faɗa. Sai kuma aka yaya daga nan?
To ni sunan kakana na gaskiya na faɗa.
Yaya sunan?
Sunan shi Yakubu.
Ah, sai da ka ansa sai kuma wanne?
Sai suka ce min wai sunan waye kuma kakata ta mace.
Sai ka ce mi?
Kawai sunan budurwata ne ya faɗo min na faɗa, kuma ina faɗa suka ce haka.
Ya sunan?
Asiya.
Yaro yaro. Ko da ɗan giwa ne. Yanzu nan kuwa tsakaninku kuna tsammanin a cikin ku akwai wanda ya sai ji magana aljanu? Ai karakunan da kuka yi zuciyarku za su shiga ka ji kamar wasu wasi kake sai ka ji ba ka faɗi magana. Yanzu in ba aikin aljanin ba ya za ya faɗi sunan budurwa sai ce sunan ta Hasiya ko ya kasance sunan uwar wancan.
Babu abin da aka gaya mishi, zaɓi katiƙa kawai yaron nan yayi ya faɗa, babu abin da aka gaya mai.
To idan haka ne me yasa shi aljanin bai shiga zuciyata ya mun wasu wasi da aka tambaye ni sunan sana'an kakana na kasa faɗi ba?
Kashe ma sana'arsa. Na'am.
Uwar ɗaki na ce ta haihu. Shi ne mijinta ya ban kuɗi ya ce in kai wa Talle ya siyo mata ragon suna.
Eh.
Sai da na je ban ga tallan ba. Sai na koma makaranta ina bacci sai aka sace kuɗin.
Eh.
Da na je na gaya wa tallan sai ya ce sai na biya shi. Ko ya kai ni birni wajen ƴan duka a kulle.
To bari a tambayi sarkin aljanu. Sarkin aljanu. Eh. Haka ne. To. Ko ka samu akuya mai bakin bakakin mai farin baki. Ko ka daure ka zashi. Ram! Dauri yaro. Ka ji ko? In kuma ba za ka iya ba, yanda aka ɗauke naka yaro. Kai ma je ka kai naka hikimomi ka ɗauko ne wani ka kawo. Don ni da ba zan iya sa kuɗi ba. Saboda haka yaro ko a kawo bakar akuya mai farin baki fa ko ka sha ɗauri. Tashi ka fita kar ka barbaɗa mun ka zuwa. A ƙara gaba. Yaro iya kuɗinka iya shagalinka. Iya kuɗin zo nan. Kai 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 zo zo nan.
Ya sunanka?
Sahabi.
Ba a fita da nan da kafa. Idan za ka fita, ka fita kana ƙolin ƙoliyo. Ka gane? Fita muka. Fita! Da baya da baya! Zo da kai! Kar ka taka da sarki aljihu. Mu je! Ƙolin ƙoliyo. Ka riƙa faɗa mana. Ƙolin ƙoliyo. Riƙa faɗa! Ƙolin ƙoliyo. Je ka! Ƙolin ƙoliyo. Ƙolin ƙoliyo. Ƙolin ƙolin ƙoliyo. Ka zo ka bar faɗa mutane ka zo a nan. Sha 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 ƙoliyo. Darajar, marjan, bukar kada. Darajar, marjan, bukar kada. Ya sunan sana'ar baban marigayi? Na'am? Baduku? Baduku ko? Baduku ce sana'arsa. To me yasa baka gaya musu ba bayan na san kai baka ƙarya? Tun da muke da kai da kakana kake tare da shi baka taɓa man ƙarya ba. Babana baka man ƙarya ba. Me yasa yanzu baka gaya musu sunan sana'arsa ba Baduku ka bar su suka faɗi? Ya za ka mun haka? To, na san arina. Sai an jima.
Me fa?
Na san arina.
Ya aka yi?
Sana'ar babansa Baduku ne.
To ai mu dai ba a gaya mana ba ko?
Tsaya tukunna, da kuka tashi mai nace ku faɗa ba zumbut ba? Da kun ce zumbut ko me kuka ce? To na me kace?
Kai me ka faɗa?
Zumbutbut ko?
To me ai ba laifi ba ne, ni ma abin da ya faɗa shi na faɗa. Da zumbut da zumbut ai duk ɗaya ne mu a gurinmu.
Zumbut shi aljani yana da matsala. Idan aka ce sunansa zumbut sai an tura baki gaba. In ka ce zumbut to ka zage shi. Sa kuka yi ma kuka kawo nan da kafafunku. Amma ya riga ya muku gayya suka cakar ka cakar wata aljana ce haƙoranta haka ya fi hauren giwa. In ta kafa miki haƙori a kafa shi kenan kafa ki ta shanye. Sa kuka yi suna ƙaunar kuma. Kun yi sa'a. Ni yanzu gaba ɗaya duk sa'a da kaku ba ku ba dukiyar ba rayuwa. Yanzu dan Allah dan annabi. Dan Allah dan annabi. Ya ana lalace. Kada wasu burkace wasu burbur. To ba ruwa.
To yanzu a'a yanzu dai magana ta wuce, yanzu dan Allah ni abin da nake so kawai a ba su haƙuri.
Dan Allah. A rani ba za su haƙura ba sai sun sha tukunya kuku. Ka je a samu gero don bibi a kawo.
Kai ya na ji karatu baya tashi sosai.
Yara suna karatu mun gashi kana ji so kake bakin su ya tsage gome.
Kai wa ya gaya maka? Kai
A'a, malam fa ya ce a daina dukan wayannan yaran, suna ƙoƙari yadda ya kamata, baka ji ba? Daga tuwo ka fa karatu suke sosai kana ji fa.
kai kai rashin kunya za ka yi?
A'a, ba rashin kunya.
Rashin kunya za ka yi?
Rashin kunya.
Namadi, an za ka gaya haka wuyanka ya yi kauri kai ma? Baka daga baka rubon kwariya kuma abin kuma zuwa yi magana ka ce mun ba haka ba.
Rashin kunya.
Ah, to yo to in ba rashin kunya ba to kai ma idan ka yayi kauri dan na baka rubon ƙwarya har in zo in yi magana ka ce mun ba haka ba.
A'a, ba rashin.
Waye gaya maka kai ai karatu sai da duka. Cika ka kai.
To kaga da bai kamata a'a.
Kuruɗe kuruɗe. Aji karatu.
Abin dai da zan sake gaya ma ɗin wanda na saba gaya maka ne. Kuma a cikin abin da zan gaya ma akwai abin da ya kamata ka yi izina da shi. Kaga dai na farko har yanzu ba ka da haddar izu 10. Yara sun haddace Alƙur'ani, wasu sun sauka, wasu ma sun rubuta, kai kana nan. Musamman kaga yaron nan Sahabi da ka tsanne shi fiye da kowa, kullum ka ɗau bulala kai ta cin zalin 'ya'yan mutane. To kaga Sahabi wannan tafiyar tasa da ya gudu tana da alaƙa da ɗaya daga ciki shine damunsa da kai.
To gashi yanzu yaro har ya je can Allah ya masa arziki bayan ya tafi da karatu, kuma gashi Allah ya masa arziki, arzikin ma ba ƙarami ba. Kai kana nan ba wan ba wan, ba kai karatu ba, ba ka kama wata sana'a ba, sai zaluntar 'ya'yan mutane kake, wanda wannan zalunci shine ya tattara ya bakka a yadda kake yanzu. To don haka ina baka shawara, ka kiyaye Allah, kuma Allah yana maraba da duk wanda ya bashi ya dawo. Duk sanda ka tafi ka bashi ka dawo kuma, in dai zuciyarka da gaske take, to zai karɓe ka. Ba a nan za ka yi ba, ka je ka ɗau carbi ka shiga masallaci daidai lokacin da ka samu lokaci ka yi ta istighfari, kuma ka rabu da 'ya'yan mutane, ka daina zalunci.
To yanzu menene mafita?
Ai mafitar ita ce mu dai mu samu amsoshin, ko ba haka ba ne? Shi kuma Basiru ya san duk irin logar da zai yi wa malam ya bashi amsoshin nan.
To me yasa ku jawo mana wannan mahaukacin yaron cikin mu?
Basiru?
Wai me kike tsammani? Me kike tunani? Wai ga miki za a saki baki ma isan abin da ake ciki? A ai ba zai sani ba. Ai wannan al'amarin so muke kawai mu ninke shi bai bai. Ba ga shi har ya ba mu amsoshi tambayoyi guda uku ba.
Ya fara gaya mana.
An fara faɗi.
To alhamdulillah.
Kuma ki kwantar da hankalinki, inda kika san tarkon bera haka za mu ci. Muna dafe abin. Wallahi sai mu juya mashi baya mu ninke shi babbe yana matsawa. Ai mun san sharrin da za mu laƙafa mashi. Ke ma kanki ba gashi kin ce fitinannen yaro ba ne?
Kun san abin da za mu yi?
A'a, sai kin faɗa.
To matan limami. Kun san ita 'yar duniya ce.
'Yar duniya ce.
Akwai sa da san bishasha.
'Yar duniya ce.
San kuɗi.
Akwai da gaban ya auro ta.
To ita zan kamo mu yi amfani da ita gurin samun ansa.
Kurin.
Ka ji ko?
Amma kuma Wannan yayi.
Ka ji ruwar ta ko? Ai shi isin ya nake san ta kwanya gari ta.
Wallahi.
Kai gado muka ya gurin mahaifinmu. Wallahi Allah.
Ha?
Allah ya ji kan dan wuje. Mai gari dan wuje mun riga yi. Wajen akwai kunya. Ina kusa zo.
Na'am.
Canja ba za ka yi. Kanta za ka yi.
Allah ko?
Allah.
Amma ni da na fi sha'awar bas fa.
Dan shige bayawa wa ko yayi ta ma aikin banza yayi. A sai nama na shanu, a sai naman awaki. Aha, aha, kauce nan, haki, woda. Allahu akbar. Dan malam ka ki halin malam. Dan malam kana tabka tsiyarka yadda ranka ike so. Malam yana masallaci kan buzu, kai kuma kana tabka tsiya. Eh, dan malam kenan. Malam yana kan buzu kuma kai kana gidan ruwa ruwa. Eh, ruwa ruwa, ya ruwa dan malam. Eh, ya ruwa dan malam ya ne?
Bari dai talle.
Me ya faru?
Nake.
Me ya faru dan malam wa ita baka?
Talle. Kana da marainan ɗan taure.
An zo wajen. Ca za ka yi malam za a yi wani, za a kauda wani kenan, za a kai shi birnin Bani Ubaiti kenan.
Malam zan yi wa sammu. Malam zan yi wa asiri, duk tambayin da na mishi babu musu zai bani ansa.
Kai lafiyar ka ɗaya kuwa? Sai na ji wani bambaran kwai wai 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 ɗan sanda ya ga gawar soja.
Hoto mutanen nan ne da mai gari da liman. Ka fahimta?
Ina jin ka.
Suka ce lalle lalle in nemo amsan tambayoyin nan. Idan na nemo amsan tambayoyin nan mu haɗa baki da su mu karɓi kuɗin mu kashe tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana kwada hankali, kana kwada lissafin rayuwa, ka san kwa me kake?
A ankare nake ƙwarai da gaske.
Isan karatun bebe, ka tafi gurin makiyanka ka je ka saki sirri, baka san waɗannan mutanen su ne ummul aba'isin ɗin cuta al'umma ba?
Allah ko.
Kwarai kuwa, a garin nan kai ka riga ka san komai da su ake haɗa na manakisa. Eh, saboda masarufi ɗan abin da zai shiga hannunsu. Wannan fa amsar tambayoyin kyauta ake bayarwa, suka ce sai an ba su kuɗi.
Zai mai abin yi kenan.
Ya abin yi, ka je ka saki baki, ka je ka saki zance.
To ai baka san me faru ba ne ai. Rikici ne ya haɗo mu da ni da Bahago. Ya kai ƙara na gurin su sai suka bashi rashin gaskiya saboda sun san zan yi musu amfani.
Sai dai ka yi dabara ɗaya. Ka je ka samu mutane, ka samo amsar tambayoyin, ka gaya musu. In ka gaya musu su je su samo wannan kuɗi. Idan suka je suka samu wannan kuɗi, sai ka bi sawo ka karɓe, sai mu zo mu shiga daga mu kuma sai a yi mu fita da fitar mu.
Mu yi warkajamin mu ƙwarai kuwa.
To ya kake gani maganan yarinyan can zan kaɗiɗiya?
Wai zan kaɗe ɗiya?
Eh.
Wannan daga baya kenan ai.
Kaga da zarar mun samu kuɗin shikenan mu je mu auro zan kaɗiɗiya lafiya lau.
Duniya yanzu babu wani abu da ake jin maganarsa kamar kuɗi. Duk abin da ka sani na rayuwa, me yasa ka gan mu duk a ruɗe a duniya? Ai da Allah aka sa a gaba, muka sa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a gaba, ba za mu ruɗe ba. Komai yanzu ya koma kuɗi.
Tata ne.
Salamu alaikum.
Lele majanin alaika salam.
Barka da aiki.
Barka dai. Dan halakka ki ambato. Yanzu nan nake zancen ka a zuciyata. Sai gashi Allah ya kawo ka. Kana ji na? Wani abu ne yake tsunkuli na.
Allah ya sa alkhairi ne.
A alkhairi ne. Na rasa ta wacce hanya zan bi in yi abin. Ka san duk garin nan fa ba wanda bai san sana'a ta wanki da guga ba.
Kwarai ma kuwa.
To kai ne nake ga kake da wannan damar. Ina tabbatar ma da cewar babu yadda za a ne yanzu in ansa tambayoyi a ɗauki kuɗin Alayhi Sahabi a bana mazaunin ɗan uwansa. Amma kai amini na zaka iya zuwa ka ansa tambayoyi burjik, a rintumi kuɗi a baka. Ka lodo su ka zo nan da su ka raba biyu, ka bani rabi ka ɗauki rabi.
Me mafita?
Mafita burjik. Gurin boka zan tura ka.
Kana nufi duk tambayar da za a mun boka zai gaya mun ansa tambayar da za a yi mun?
Da almatsutsai ike aiki. A haka ma.
Eh.
Saboda amini na ne kai. Yadda muke da kai yasa na gaya ma wannan magana.
Shi yasa ka gaya mun hakan ma wai? In tafi yanzu kenan.
A ya. To ka san su bokaye sabbuka su sai da kuɗi. Baka zuwa gaban boka ko wani zaka jefa ko zaka yi wani sharri ko kana so wani idena ci gaba, to Allah ne mai ba da ci gaba, amma tambaya aljanu za su iya gaya maka. Kenan.
To.
Ka bari gobe da almuru lokacin da wasu ba sa so ka tashi kai motsi, sai ka dirfafi gurin, kana zuwa yana gama lafta maka tambayoyi sai gidan mai gari.
Wannan an gama.
Sai ka danna can.
Ba zan kasa abu yau ba.
Sha maka Allah.
Ba zan kasa abu yau ba.
Haka nake so.
Duk yadda aka yi zaka ci.
Ta wayo na Na sani ai.
Babu wasa ai. A tashi lafiya.
Ai kawai ka je ka samu matarka. Ka ce daga yau sunanka magajin dukiya.
Ka daina kamun nesa kusa.
To. Yanzu da mai kazo? Da mai kazo?
Ni fa na zo da abubuwa.
Daga faifai ka saka. Ba ma karɓar kuɗi. Kuɗin aljanu ne. Sanda zuwa barka dai, barka lale, barka lale sarkin aljanu. Sanda zuwa, sanda zuwa. Gashi ya zo ya maka hidima, ya kayan kuɗi ya ce a sai, abin da ka ce a saya. Ka san abin da ya ce a sa?
A'a.
Da wannan kuɗin. Balarabiyar tururuwa. Ka taɓa ganin ta? Ka taɓa ganin balarabiyar tururuwa ba?
Sai dai labari a gurinka.
To abin da ya ce a samu kenan. Ya yi alkawari zai kawo balarabiyar tururuwa. An kawo kuɗinta. Ka nuna masa cewa aljani gaskiya ne. Ka ba shi amsa guda uku a taimaka masa. Eh, eh, to, ya ce in gaya maka amsoshi guda uku, kana zuwa su za a fara tambayar ka. Tambayar farko.
Na'am.
Ya sunan mahaifinsa?
Ye?
Sunansa Yakubu.
Yakubu.
Amsa kenan. Tambaya ta biyu, ya sunan mahaifiyarsa? Sunanta Hasiya. Tambaya ta uku, me sana'ar uban mahaifin nasa? Baduku ne. To sauran tambayoyin fa. Ai wai ya ba kuna kuna. Ya ce gaya maka sauran sai ka je kana gama faɗan waɗannan, inda ka faɗa daidai to za a gaya maka su.
Raguwar?
Eh.
Har ka sa na matsin tafi.
To me zai karanta? Da sauran ka dai ka bari dai a gaya maka abin da za ka karanta. Me zai karanta? Ta. Ta. An gama. To ya ba da wuri.
To.
Ka kiyaye in ka kuskure. Ba za ka samu.
Ai dole ma in kiyaye.
Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam.
Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam.
Kai da Allah ɗaya.
Na'am.
Ka riƙe sosai.
To.
Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam.
Gidigon kwalam na kwankwan gidigon kwam.
Ba gwam ba kwam.
Kwam.
Gidigwangwalam na kwankwan
Ai ka ji tun daga nan. Gidigwan kwalam na kwankwan gidigwan kwan. Mu je zuwa kai.
Gidigwangwalam kwalan kwan gidigwan kwan.
Ba ka ba.
Gidigwangwalam kwalan kwan gidigwan kwan.
Ba ka faɗa daidai.
To gidigwan kwalam gidigwan kwalam
na kwankwan gidigwan kwan. Mu je to.
Gidigwan kwalam na kwankwan gidigwan kwan.
Ba ka ba. Yaro je kaji. Kaji ka tafi.
Kuna nufin shi sunan mahaifin sahabin kenan? Sunansa Zubairu.
Zubairu. Ka tabbata?
Kwarai mako haka ne.
To, mahaifiyarsa kuma fa?
A ita sunanta ai Shinduwa, Shinduwa sunanta.
Kana nufin Hindatu?
Eh, Hindatu, Hindatu.
A kai, kada ku ɓata lokacin ku ku yaudar kanku. Ba abin da kuka sani.
A kan makalla yanzu ana nufin ba daidai na faɗa ba kenan?
Zancen kenan ba abin da ka faɗa daidai.
Ya samari, kaga ku je daga waje saboda wasu su shigo.
A ba wasu shigo. Yarinya biri boko aka zo a yi da ke? Tashi jiki.
Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa. A san abin da yake.
Yawa.
Nan na kan kuma ana da nan.
Yaya kar ka balla shi. Kar ka balla ɗaya.
Kai, kuma ka shigo a tsaye. Ai ba wanda yake rarrafe.
A tsaye ta fa.
To zana. A malam, ya kuke da mamacin?
Ni kanin mahaifiyarsa ne.
Mahaifiyar mamacin? To.
Yaya sunan mahaifin mamaci shi mamacin?
Yakubu.
Yakubu. Mahaifiyarsa ba?
Hasiya.
Hasiya.
Mecece sana'ar mahaifin
shi Yakubu me sana'arsa?
Shi Yakubun kuke magana?
Eh, ƙwarai kuwa, Yakubu muke magana.
Sana'ar Yakubu mahaifinsa Yakubu Baduku ne.
Baduku?
Eh.
To, Baduku ne.
Shi mahaifin mamacin kenan?
Kwarai kuwa.
To shi kenan. Mahaifiyarsa kuma tana ina?
Tana
Kai muke jira fa.
Ka dinga shinshina mai unguwa, tana ina?
Tana gidan mijinta.
Ita mahaifiyar mamacin?
Kwarai kuwa.
To. Mai unguwa. Ya kamata kar ɓata lokaci a nemo wani.
Kai.
Tsallake ba?
Kai. Bawan Allah.
Ko su kake sai an tsallaka ka?
Ba na buƙata a tsallakar da
shi ne. Ko sai na tsallakar da kai.
Ba ma na so in tambaya.
Eh.
Ina ita mahaifiyar ta dama tana ina ne?
Madalla.
To ai ranka daɗe, mu ai masu tambaya ne ba masu ansa tambaya ba. Yawwa. Kuma in har za mu ba da ansa to me amfanin zama da ku? Mu ma mu ansa mana.
Mai gari, kana ji? Amsa mu za a bawa ba mu za mu bayar ba.
Mutane sun jijji labarin nan da yawa. An taho daga garuruwa gungu-gungu na mutane, kowa ya taho domin ya samu wannan rabo.
Abin da ke tafe da kai. Eh, ji sarkin aljanu Kadada, kuɗi ne kake so ka samu kuma ba naka ba ne.
Haka ne.
Bago. Akwai rigima.
Har fa annoba ya kira ni akan wannan magana fa.
Annoba?
Kwarai da gaske.
To kai me alaƙa ka da shi? Shi sahabi mamaci.
Ya aka yi kuka san ban da alaƙa da shi?
Ko ni ne yanzu nan ne wankan tsarki na amsa tambayar da kuka yi mun a kansa na ci. Don kuma dukiya za ku miƙa mun kama gaba na.
Kawai ku yi masa tambayar da za ku yi masa in ya ci a ɗauki kuɗin dukiyar nan a bashi.